Gada ba.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake dawowa hutun rabin sa'a. Bayan mu gama tattaunawa da mai girma ciyaman, alwan ciyaman na wannan babban kasuwa na Suleja a garin Niger State. Yanzu kuma ga mu a shagon ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa a wannan babban kasuwa mai albarka. Amma masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka daga bakin ka. Assalamu alaikum.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Alhaji Mustapha Muhammad, mutawallin sarkin gaban na sarkin musulmi, mutawallin sarkin kasuwa na Emirates Suleja, sannan kuma campaign coordinator na Muhammad Umar Bago na 'yan kasuwa Emirates Suleja. Wannan shine a taƙaice suna.
Ranka daɗe, ga kaɗan kasuwa, ga ka basarake. To, ta yaya aka fara wannan al'amuran haka?
To, shi haka kasuwanci kusan koyo ake yi, ko kuma a ce in ka taso ka sami iyayenka suna kasuwancin, sai ya zama ka koya daga gare su. To mu cikin iyawa Allah, tun daga farko da muka taso mun sami iyayenmu suna kasuwancin ne, mun fara koya tun daga gare su, har kuma Allah ya yi yin shi muka taso daga inda mahaifinmu take muka dawo cikin wannan gari na Suleja, ma'ana daga Sokoto kenan.
Aƙalla a ƙasar ka shekara nawa kana hada-hadan wannan kasuwanci?
Shekara ta hada-hada wannan kasuwanci kawai a nan garin Suleja shekara 28.
A iya wannan shekaru da aka yi ana wannan hada-hada, wani ƙalubale ake fuskanta musamman akan wannan harkoki na atamfa ne da sauran kayayyakin shaddoji?
To, ita kasuwa kowace tana da irin ƙalubale nata. Babban abin da ake so a rayuwa, kasuwanci ko kuma kowace irin rayuwa ka ɗauka, to ka sa haƙuri da jajircewa a gaba. Idan ka sa haƙuri da jajircewa a gaba, insha Allahu shi Allah zai taimake ka kuma za ka cimma nasarar da kake so.
Aƙalla a kasara yara nawa suke ƙarƙashin wannan kamfani naku?
To, wannan kamfani namu mai suna MM da Bagin Ardo Nigeria Limited, muna da yara akalla sama da 30 waɗanda suke cin abinci a ciki, saboda ba wannan business ɗin kawai ake yi ba, ana yin na mai da cosmetic, akwai na jallabiyoyi, akwai kuma na underwear da ake yi.
To, waɗannan kayayyaki a nan ƙasa Najeriya ake samar da su koko daga maƙwabtan?
To, ƙasar tamu sai dai mu yi addu'a, mu ƙara mata addu'a Allah ya kawo mana shugabannin da za su canza halin da ake ciki. Inda ƙasar ta kai wani matsayin da ina ganin kila fiya wuta ne kawai ake iya produce a cikin ƙasar. Amma duk sauran wannan kayayyakin da ke na gaya miki, mahi yawan su daga China ake kawo su, insha Allah.
A matsayin ku na babban kamfani, ga masu kallo da sauraro za su so su ji, kuna ba da sarin kaya ne ko sai dai ku su je su?
To, kamar da kike gani jarida, wannan babban wuri mahi yawa masu fisa ɗin sukan zo saya, amma an buɗe shi ne saboda tallafa ma ƙananan 'yan kasuwa masu saye suna shiga ƙauyuka da sauran area Abuja gabaki ɗaya. Don na ji inda ba a zuwa nan har Talakwaja, har a ce muke, zan ce muke ƙasashen Yarbawa muna da kwastomin da muke musu wobin ɗin kaya, kuma in ta kama sun kan zo da kansu su saya su wuce, amma suna da lambobin mu sukan kira mu. Oyo, Ibadan, Lagos, duk muna yin wobin ɗin kayan nan muna tura.
Mai girma Matawalle, bisa kwastomomi da ka kira na kusan a Najeriya gabaki ɗaya, idan ana so a same ku ta wani lambar waya za a iya samu?
To, idan kana buƙatar samun mu, muna da adireshi musamman a yanar gizo, sannan kuma muna da lambobin waya da ake samun mu. Za ka same mu a 08035886850, 08035886850, sai kuma 08093404041.
To, masu kallo da sauraro, kun ji bayani daga bakin Matawalle, wanda shi ne MD na wannan babban kamfani inda ake sayar da atamfofi ne, shadda da dai sauran kayan cosmetic da mayuka, duk abin da ake buƙata akwai su cikin farashi mai sauƙi da kuma rangwame. Kuma a duk inda kuke za a iya tura muku cikin aminci da yarda Allah. Ga namban wayarsa da za a iya samu: 08093404041. To, mai girma Matawalle, wani kira kuma za ka yi wa yara matasa musamman akan su rungumi sana'o'i ko min ƙanƙanta, su daina zaman banza da kuma kullum ana jira gwamnati ta ɗauke su aikin yi?
To, ke dai wannan shi wani abu ne wanda Yana da buƙatar lacca ta musamman abin da ya shafi matasan masu tasowa. Saboda babban ƙalubalen da aka samu a matasan masu tasowa, in ki duba sauran ƙabilu sun ɗaya muna zara a cikin irin wannan abu. Za ki ga matashi ya taso yana so ya yi kasuwa, amma yau ya fara ɗinkin tela, yau kuma yake so ya zama ƙwararren tela, saboda abin da mai gida ne ya ga yana kamawa shi yake so ya kama. Yau ya shiga shago ya fara koyon sana'a, amma yau yake so shi ma ya zama dila, ma'ana ya zama abin da mai gidan shi yake iya sawa a gaba ya kashe, shi ma yana so ya kashe. So ke ga wannan rashin haƙuri da kuma gaugawa shi yake kawo ci baya a matasanmu. Duk inda ne mutum ya shiga, kamar wannan faɗa a baya, ka jajirce, ka sa Allah a gaba, in Allah yadda Allah zai taimake ka. Amma in ka ce yau ka fara ɗinki kuma yau kake so ka iya ɗinki, yau ka fara koyon sana'a kuma yau kake so ka iya ka kuma yi yanda ake yi, wannan akwai wahala. Wanda na gaya miki, aƙalla shekara kusan 28 a garin nan kawai muna kasuwanci, bayan mun taso tare da 'ya'yanmu kuma muna koya, shine Allah ya sa muka kai matsayin mu da muke ciki yanzu.
To ina kuma maza da mata, uwar gida da amare da 'yan mata, musamman maza masu son haɗa kayan lefe, ku garzayo zuwa wannan babban kanti mai albarka. Duk abubuwan da kuke buƙata na haɗa kayan lefe za ku same su cikin sauƙi da inganci. Amare da uwar gida da 'yan mata duka masu capacity su ma muna gayyatar su su garzayo wannan kanti mai albarka domin siyayyar da abin da suke buƙata. To daga ƙarshe, Matawalle, wani fatan alheri za ku al'ummar ƙasa Najeriya da kuma al'ummar wannan kasuwa naku mai albarka wanda kake jagorancin al'umma yara sama da guda 30 inda ka faɗa?
To, babu abin da za mu yi sai dai mu yi fatan alheri a wannan gari, a wannan jiha, a wannan ƙasa ta mai albarka, cewa Allah ya ƙara ma kasuwancin Suleja albarka, ya ƙara ma kasuwancin Niger State albarka, ya ƙara ma kasuwancin ƙasa baki ɗaya albarka, sannan ya kawo mu tallafi a cikin abubuwa da suke damun ƙasan domin a samu a zauna lafiya, don zaman lafiya shi yake kawo ƙarin arziki. Na gode.
Mai girma ciyaman kuma da sarkin kasuwa.
To, mai girma ciyaman na wannan ƙungiya mai albarka ya yi ƙoƙari kuma yana taka rawar gani har yanzu. Sarkin kasuwanmu sabon matashi wanda nake a matsayin matawallen shi, duka muna musu fatan alheri, da kuma mai garin gaba ɗaya shine Sarkin Zazzau Malam Awal Ibrahim. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya da kuma nisan kwana.
To masu kallo da sauraro, kun ji yadda firar mu ta kasance da Alhaji Mustapha Muhammad Matawalle. Ranka daɗe, mun gode, a tashi lafiya.
Na gode Allah.